Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To mai wannan tambaya na cewa, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Malam, shin addu'a tana canza ƙaddara? Eh, addu'a tana canza ƙaddara. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi ingantacce, wa ma yaruddul qadar illa du'a. Babu abin da ke canja ƙaddara in ba addu'a ba, ai ya maida ta. Annabi mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce an yi riga in riga tsakanin mummunan ƙaddara da za ta zo ga bawa daga sama za ta sauko da kuma kyakkyawar addu'a da bawa ya yi, ita kuma za ta fi wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A haɗu a wata mahaɗa, addu'a bawa ta kama mummunan ƙaddara ta koma da ita zuwa wajen mahalicci cewa ya Allah, gani bawanka yayo ni zan taho wajenka don neman sauƙi da neman mafita, ga wannan ƙaddara kuma za ta fita iske shi, na ceto bari in yo gaba da ita har sai ka yanke hukunci. Allah shi ba ta wannan damar. Don haka Allah ya ce to ke mummunan ƙaddara kin wagare, kin rasa tayi saboda kyakkyawar addu'ar bawa. Don haka addu'a tana canza mummunan ƙaddara. Allah maɗaukin sarki ya ce yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah na shafe abin da ya ga dama na ƙaddara ya sake wani abu, don uwar littattafai gaba ɗaya lauhul mahfuz a hannun Allah yake. Don haka ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, faɗa Allah ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithlaha. Abinda muka share na ƙaddara, muka goge ko muka mantar na ƙaddara, ai na wani abu na rubutu, to za mu zo da mafi alkhairin shi ne ko wanda ya fi shi. Ma'ana wato kyawawan addu'o'i suna goge munanan ƙaddarori. Allah bai zuwa da abin da ke koma baya ne gabawa. Ai na ati bi khairin minha, kullum za a goge wani abu to za a zo da mafi alkhairi ne akan shi. Don haka ƙaddarori na ɗan adam akwai ƙaddara kamar nau'i huɗu. Akwai ƙaddara azaliya, akwai ƙaddara yaumiya, akwai ƙaddara wiladiya, akwai ƙaddara sanawiya. Wato ita ƙaddara azaliya ita ce faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum, can cikin suratul Araf. Wato Allah ya riƙe alƙawuran mutane tun farkon halitta, tun suna cikin tsatsannin iyayensu aka ƙaddara musu ƙaddarori. Ƙaddara wiladiya ita ce inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa alaqa mudga, zuwa ƙarshen hadisin. Fayursalu ilaihi malakun fayu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Wannan ita ce ƙaddara wato wiladiya wanda ake sa mala'ika sadda mutum ya kwana 120 a cikin cikin mahaifiyar shi a rubuta wa'annan ƙaddarori. Ƙaddara sanawiya ita ce da Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr. Lailatul qadr wato shine dare na ƙaddara abubuwa. To wannan dare ana jaddada ƙaddarori a cikin shi. Wato har ya ce wato tanazzalu mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim. Wato mala'iku suna saukowa da Jibrilu, suna saukowa da izinin Allah akan kowane irin al'amari, ana jaddada ƙaddarorin wannan. Sannan ƙaddara ita kuma a yaumiya da Allah ya ce kulla yaumin huwa fi sha'anin fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Kowane wuni Allah yana cikin wato musanya abubuwa da dabbar abubuwa da shigar da abubuwa da fitar da waɗansu, da talautarwa da azurtarwa da kashewa da rayawa. Kullum Allah yana zartar da ƙaddarori ne. To wannan su ne ƙaddarori na wato kowace rana. Kowane ɗan adam na tashi bisa ƙaddarorin shi wanda suke kan shi a wannan safiya wanda aka yaga aka ɗora a bisa takarda. To kyakkyawa addu'a tana canza wannan munanan ƙaddarori, tana jaddada kyawawa. Shi yasa Allah ya umarce mu cewa mu zama masu addu'a, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ya baku duk abin da kuka roƙe shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, mahalicin ku ya ce ku roƙe ni in amsa muku abin da kuka roƙe ni.
Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. In bayina sun tambaye ka game da ni, ka ce ina nan kusa, ina amsa kiran mai kira duk sadda ya kira ni. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin duk da yake sa da zumunta zai yi tsawon kwana ya daɗe duniya, ko da kaucan farko an yanka masa ƙarancin kwana. Wannan ya gwada kenan wato za a canza masa ƙaddara. Haka nan mutumin da ke kyautata alwala yana sa ya daɗe duniya. Haka nan mutumin da ke girma masu manyan shekaru, shi ma wannan yana sa ya daɗe duniya. Haka mutumin da yake wato kiyan lafiya, yana kulawa da sha'anin lafiyar shi, shi ma yakan magance wasu abubuwa da yawa, ƙaddara shi mummuna ta canza ya zuwa kyakkyawa. Da yana da gajeren kwana, Allah ya masa dogon kwana, da sauran abubuwa da yawa da aka ambata a shari'a wanda ya gwada cewa addu'a na canza kaddara mummuna. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.